Alamun imani shine kunya. Kunya to bai da imani. La imana liman la haya lahu. Babu imani ga wanda bai da kunya, kuma babu cikawa da kalmar shahada ga wanda bai da imani. So da haka da zaran baka da kunya to baka da imani. Kuma rashin kunyan nan, hudubar nan tana gaya mana shi ya haifar mana da musibin da yanzu muke ciki. Har liman ya yi amfani da ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yuziqahum ba'da ma kasabu la'allahum yarji'un. Na sani malamai suna da abubuwa da yawa da suke iya kallon ayoyi da su. Akwai malamin da na ga ya tura yana cewa bai yadda da cewa ayyukan mutane ke sa a ba su shugabanni azzalimai ba. Yana ce bai yadda ba, amma alhamdulillah ne maza na tagin ɗin shi na taɓe shi cewa to ai akwai ayoyi kuma da suke nuna kamar hakan akar makalla, ko akwai wani abu ne da ya shafi. Sai dai shiru. Sai yake ce mun yau wato dama yana son ire-iren mu mu shigo, don Allah wace aya ne? Na ce Allah sarki, Allah yana cewa zaharar fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Bala'i ya bayyana a tudu, bala'i ya bayyana a kwari, duniya ta rasa daɗi, komai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, abinci na nema ya gagari mutane, abin da ka fi ƙarfin shi yana nema ya fi ƙarfin ka. Duk wannan ayan za ta iya ɗaukan wannan fasarorin. Sai na ƙyale, sai ya ce ya yarda da wannan. Na ce to Allah ya ce bima kasabat aydin nas, bi sababa ma kasabat aydin nas. A dalilin zunuban mutane abubuwa suke faruwa. A dalilin zunubi akan hana ruwan sama. A dalilin zunubi riba yakan karye a kasuwa. A dalilin zunubi ciwuka sukan yawa. A dalilin zunubi haihuwa yakan tsaya. A dalilin zunubi ‘ya'yayen mutane ke ta mutuwa. A dalilin zunubi akan kawo ciwon da za a yi ta magani bai warke ba. Sai ya yarda da wannan. Na ce to dalilin zunubin kuma na mutane, dalilin zunubanmu akan ba mu shugabanni irin matuƙar zumuntanmu ya lalace, muna ta cin dunduniyar junanmu, zamantakewanmu a garuruwa kowa yana neman ya ga kasawan kowa, abubuwanmu yana rikicewa, amana ta riƙe mun sai an jima ta gagara, cin amana a mutane yayi yawa, zina yayi yawa, ƙarairai suka yi yawa, fashe-fashe suka yi yawa. Aka ce za mu iya rasa ruwa, za mu iya rasa kaza. Sai muka ce wa manzo Allah, to idan wannan abin ya faru ya zami? Sai ya ce fastaghfiru rabbakum summa tubu ilai yursilis sama alaikum midra wa yumdidukum bi amwal wa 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 kaza wa kaza. Ashe zunubin mu na sa a ba mu mugayen shugabanni. To amma ya zami mu rabu da waɗannan abubuwan? Sai Allah ya ce ga magani. Duk ciwon da ya dame ka a wannan duniyar, in ka ɗauki istighfari za ka warke da shi. Fastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ku yi ta istighfari ku tuba, yursilis sama alaikum midrara. In kuka rasa ruwan sama kuka yi istighfari kuma da gaske kuka yi tuban ta gaskiya, ba tuban ƙarya ba, ba tuban ƙarya ba, tuban gaske. Ko carbi ka riƙe kana fufu fi fi, a minti ɗaya ka ja carbi sau 20, to uwarka ka karanta? Zan san irin wannan istighfar fufu fi fufu an ja carbi, to me kake karantawa? Ba ruwan Allah da carbinka, ba ruwan Allah da yatsarka, ba ruwan Allah da riganka, ba ruwan Allah da jikinka. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila ajmalikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha jasadu kulli wa idza fasada fa fasada jasadu kulli. Na taro da yawa, an jima ku ta fasara. Saboda ka bai yiwuwa wannan duniyar ta gyaru sai mutanen duniyar sun gyaru. Shugabannin daga cikinmu ya aka yi wajen yadda muka yi fatan da suwarsu da samuwarsu, ya aka yi, ya aka yi. Yanzu fa kana gari ɗaya da mutum, gara ma muna kuna gari ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, akan wane na fati kaza, wane na fati kaza, sai ai gaba ta mutu, sai a nemi kashe juna. Kusa da munan a ƙasashen da suke cikin Kano mun ga wannan kullum sulhu ne, sai ku ta neman ku kashe kansu akan wai wane na fati kaza, wane na fati kaza. Da sun ci da ɗan fati kaza da ɗan fati kaza za su je su yi fati, kai kana can an face ka. Su suna da matsala ne tsakaninsu? Idan aka riga aka je majalisa ko aka riga aka ci gwamna ko ciyama, akwai maganar Kirista, akwai maganar Musulmi, akwai maganar ɗariƙa, akwai maganar Izala, akwai duk wani abu wanda akwai maganar ɗan uwa ko akwai?
Da sun koma sun samu kujeru sun haɗe, ku kuma kuna nan kuna shirme. Wannan na zagi, wannan na cin dunduniya. Wannan hudubar ta nuna mana cewa lallai ne barnar da yawa shine aka hana mu ruwa tun da bazarar nan ya kama. Idan kun lura da yadda shekarar nan ta zo bana, yanayin ruwan, wallahi ba wanda ya taba ganin tashin hankali irin wannan ruwan. Ka ga mutum har mutum kamar zai abin nan, ko in ka sake zai cuce ka, ga babban riga, ga komai, ga shi bawan Allah, kana sakewa cutar ka zai wannan. Ka ga mutum ga karatu, ga hadisai, ga komai, amma in ka sake wallahi da hadisin zai cuce ka, da karatun zai cuce ka. To shi ga musulmi har musulmi babu ibada, yadda muke haka rayuwar take. Don haka wannan hudubar ta ja mana kullum lalle mu natsu, mu tuba wa Allah hakikanin tuba, mu yi ibada da gaskiya, mu bi Allah da gaskiya. Ba ruwan Allah da wata ƙungiya waye waye, kai din yake kallo, kai din ma ba kai yake kallo ba. Menene a zuciyarka? Dan shi kai, dan shi kai. Idan ba dan shi ba ne ba zai karɓa ba. Suna ka wallahi ga mai girma sarki Marusu, mun yi janaza wani mutum a ina ne ma sarki? A ɗan jaba, ba wanda bai miƙe yayi kuka ba. Dattijo ne mai gaskiya, dattijo ne mai amana, dattijo ne mai zumunci, dattijo ne mai kaza mai kaza. Yanzu da Allah a cikin yayan shi da ya bari guda tara, akwai wanda zai kwatanta halin shi? Ba za su iya ba, ai ba za mu iya ba. Idan ka fi malamin baya karatu, to ya fi ka tsoron Allah. In ka fi malaman duniya karatu na baya, to su kuma yanzu karatun, yanzu kai karatun ne gashi jingim, amma gusa an kan gusa a sai ga karatun babu imani, ga karatun babu gaskiya. Mai mulkin da da yake mai anguwa na nan, wallahi ya fi manya-manyan masu mulkin yanzu. Domin mai unguwa ne da ya tsare mutunci, ba zai ci kayan kowa ba, ba zai tauye kowa ba. In aka taɓe ka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka yanzu ba zan matsa ba, na taɓo sarauta da sarki na. Saboda haka duk waɗannan abubuwan in ka kalla, to za a ga a yanzu kawai holo ƙore. Holo ƙore, ga hadari ba ruwa, ga musulmi babu ibada, ba ibada. Saboda haka wallahi mu kula, wannan huɗubar lalle za ta buƙaci a ce an yi amfani da ita don tazkiyatul nafs. Abu na gaba, a yi haƙuri, na biyu, akwai wani bawan Allah. In ka bibiyi karatuttuka na za ka samu wannan kisa a gurare da yawa, amma dai bana na fi yawaita ta, amma na taɓa yin ta shekaru da yawa a nan masallaci, amma yanzu duk kun manta ba. Saboda duk wani karatun da za a yi, ba karatun da ban yi a majalisa ba shi. So da haka wannan bawan Allah shi kullum abin da yake roƙo Allah, ko da na je janazar nan na ɗan jaba na yi wannan kisa, sai dai bata faru ba saboda ruwa. Shi kullum addu'a da yake yi, Allah ya gwada mishi menene alaman tashin alkiyama. Shi yana son ya gano alamomin tashin alkiyama. Addu'a yake, in ya ji malami sai ya ce, "Malam, gaya mun yaya ne alaman tashin alkiyama." Yawo yake sai dai shekara 40 yana cikin ya gano menene alaman tashin alkiyama. Allah bai gaya mishi da aya ko da hadisi ba, sai ya bashi kawai da misali. Wallahu masalan kawai Allah ya masa. Ya je kasuwa, ya shiga kasuwa dan sai abin da zai saya, kawai sai idan shi ya faɗa akan wata mata. Ya ga yarinya kyakkyawa, hankalin shi ya tashi, ya ce, "Kai." Aure ma ba ya ƙi, shi yana neman yaushe alƙiyama za ta tashi. Amma da ya ga wannan yarinya sai kaɗu, ya ce yana son auren, amma yaya zai yi? Sai ya koma waje ɗaya laɓe. Ba dama ya magana da ita cikin mutane. Ka san malami kowa zai tsiyarsa, amma da malam ya yi sai malam kai. An ana ma malami tarko yana motsi. Amma ko maganin malaman kenan dan kar su lalace su gyaru. So da haka sai ya bibi matan yana bin ta gefe, sai da ta fita bayan gari sai ya ja gaba. Ya ce, "Wallahi na ganki ne ina son ki, amma na bar ki na." Ta ce, "Ina kallon ka, ai na lura da kai. Amma na lura kai mutumin kirki. Kina da aure?" Ta ce, "Ai ban ma taɓa aure ba." "To yanzu ya za a yi?" Ce, "A sai ka zo garin ku." "Ina ne garin ku?" Ta faɗi garin. Tsakanin garin zuwa garinsu akwai garuruwa guda huɗu, garinsu ne na biyar. An ce garin masoyi ko yana nisa? Ai take sai ya shirya, Asabar Lahadi kawai sai ɗauki tafiya. Ya duka zai je garin. Garuruwa nawa ke tsakani kafin garinsu? Garuruwa nawa?
Hudu.
Ban ji ba.
Hudu.
Hudu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? To a nan ne alamun tashin alƙiyama za a nuna muku. Yana shiga gari na farko, sai je tar da wata ƙatuwan karya. Ƙatuwan karya ta miƙe a ƙofar gari, amma ba ta magana, bakinta na rufe, amma 'ya'yan cikin karyar su suke haushi. Yan, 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 yan a cikinta. Ya ce to, sai ya je taɓa wani mutum, Malam, da Allah wannan kare ce mu ba haka muke ganin ta, lokaci lokaci take fitowa. To ya ita ba ta magana sai ya ce mu ba mu sani ba. Sai ya wuce ya shiga gari na biyu. Yana shiga sai ya tadda an yanka shanu guda 40 an aje su, amma waɗansu karnuka masu rawani su kowane kare da rawani yana cin saniya ɗaya. Kowane kare da rawani an bai saniya ɗaya ya ci. Shanu 40, karnuka nawa kenan?
Karnuka 40.
Eh?
40.
Rawani nawa kenan?
Rawani 40.
So da haka suna ci, amma sai ya fara cin nashi sai ya tashi kuma ya je ya faɗa da wani, bai fa gama nashi ba. Sai wannan ya tsallaka na wannan, ana ta faɗa kaka kai kaka kai, wannan na faɗa ko shi bai cinye nashi ba, amma kuma ya koma kan saniyan wani, wancan ya koma na wannan. Da saniyan za ta wadace su, amma sun tsaya faɗa. Rana akwai wanda zai ƙoshi a cikin su? Akwai wanda abin zai masa amfani? Akwai wanda zai ci ya guzuri? Sai ya tambaya, suka ce, mutan garin suka ce wallahi su lokaci lokaci shanun ma ban san daga inda ake zuwa da su ba, su ban sani ba. Sai ya wuce ya tafi gari na nawa?
Na uku.
Na uku. Yana zuwa gari na uku sai ya tadda waɗansu mutane masu ban mamaki. In suka yi ice, suka yi ice, suka ɗaura icen dam, ya ƙi ɗaukuwa. Idan kaya ya ƙi ɗaukuwa maka, me ya kamata ka yi? A to su kuma sai su je su ƙaro wani icen su ƙara, kuma su ƙara himma za su ɗauka. In ya ƙi ɗaukuwa wai sai kuma a je a saro wani icen a ƙara, a ƙara himma za a ɗauka. Ice ya ƙi ɗaukuwa, zai ɗauku? Ya yi tambaya, wannan wani irin mutane? Suka ce haka Allah Tabaraka wa ta'ala, duk mutanen garin nan mu haka muke, ba mu gane ya za mu yi da kayan da ke gaban mu ba. Ya ce ba ku gane ba, a to sai an jima. Ya yi gaba sai ya je gari na nawa?
Na huɗu.
Yana zuwa gari na huɗu sai ya tadda mutanen garin su kuma ɗabi'ar su haƙin rijiya. Amma in aka haƙa rijiyar da zarar an fara ɗebo ƙasa mai laima laima, an kusa samun ruwa kenan ko, sai kuma a toshe ta a kama haƙa wata. Kowa kawai haka yake yi. Ya ce ku waɗanne irin mutane? Ce ga mu irin ka. Ce a ba iri na ba ne. To ku bari mana tunda kun kusa samun ruwa. A ai muna ganin kamar ba zai samu ba ne, bari mu duba wani guri. Bayan ruwan fa kusa samuwa. An gama garuruwa sai ya shiga garin da wannan budurwa ta sace. Yana zuwa sai ya tadda ta ƙofar gida. Sai dama ina sa zuciya da kai, na san kai mutum ne zaka cika alƙawari tun da ka ce zaka. To zo mu je gidanmu. Ta fara tunani, ta ce amma na ga kuma ranka a ɓace. Ce gaskiya wasu abubuwa ne na gani na rasa yadda zan yi da su. Ta ce ba ni bayani, ni duk zan gaya maka. Karya na tarar ƙatuwa a ƙofar gari, a gari na farko, ita ba ta magana amma ‘ya'yanta ke haushi. Sai baka gane ba? Ya ce to malaman ƙarshen zamani ke. In zamani ya kai ƙarshe da tsofaffin gari da manyan malamai ba za su iya magana ba, yara ne kawai za su yi ta hayaniya. Kowane yaro shi ma malami. Duk dattijan yana son ya zauna lafiya ya shiru. Yana magana za ce yana ce irin zamanin su ne na da. A gaskiya ba zamanin su ne na da ba, zamanin amana, zamanin zumunci, zamanin da babu ƙarya, babu zina. Yanzu ko naka zamanin duk ya tara wannan fasadi. Ba sa magana. Za ka duk malamai galibi yara ne, duk masu kuɗi galibi yara ne, duk jagorori galibi yara ne, manya sun yi shiru. Manya sun yi shiru. To za ka ce yara ne za su yi magana, me za a yi? Hayaniya irin na 'ya'yan karnuka. Yanzu ka shiga social media ka ga yadda yara suke hayaniya, kowane yaro shi malami ne, kowane yaro shi malami ne, kowa shi malami ne, kowa shi malami ne, saboda lokacin yayi ne ana ci da addini, al'aklu biddi. Wannan ta ce wannan shine fassarar 'ya'yan karya. To wannan masu rawanin fa? Ce to malaman ƙarshen zamani kenan da sarakunan zamani, da sarakunan ƙarshen zamani. Malamin ƙarshen zamani, ka je social media, kowa fa da wayar shi, kowa da garinsu, amma sai ka saki garinku ka je kana ce ana kaza a gari kaza, ka bar garinku, ka kama saniyar da aka yanka maka, wannan ya tafi wannan, wannan ya tsine wannan, wannan ya la'ana ba'aduhum ba'ada. Masu shiga social media ba haka ba ne? Mai girma sarki, kana gani ai, ina haɗuwa da kai a social media. So da haka wanda ya zagi wannan, wanda ya zagi wannan, don Allah lokacin da malamai suka kai ga za su tsaya zagin junansu, za su shirya da mutane? Za su faɗi gaskiya? To wannan ƙarshen zamani kenan. Duk da za a haɗu a ɗaki a kulle da sarakuna da malamai, a yi shawaran yaya za a yi masu mulki na zamani su kwaso kuɗi su ɗan sansan musu, in sun sansan musu, su kuma su zo su yi ta hayaniya da garin Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya nuna bai yarda da su ba. Gari nawa kenan?
Gari uku.
Eh?
Gari biyu. Gari biyu.
Karnuka, rawani. Sai masu ɗaura kaya su ƙara.
Sai ba ga waɗansu mutane ce ai na matsi ki ga waɗannan mutanen, waɗannan irin mutane? Ya ce mutanen da za su yi ta istighfari, su yi ta salati, su yi ta la ilaha illallah, azumi ya zo a ibada, suna gab Allah zai gafarta musu, sai kuma su bari. Masu haƙin rijiya ke. Na tsallaka na ƙarke ne bayani. Suna gab Allah zai yafe musu, sai kuma su bar istighfari. Kana gab za a samu ruwa, sai a bar haƙin rijiya. Waɗannan gari na uku su ne mutanen da suke ƙara kai a kansu ko? Don Allah ‘yan uwa, don Allah, don Allah, wa ke yafa zunubi?
Allah.
Wala yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Wa ke gafarta zunubi? In ka yi ne? In ka tuba, laifi ka ai mun yi, yau ma mun yi. In babu istighfari, to ina magana yafa zunubi?
Babu.
In babu istighfari, kullum kana talabta zunubi, kana talabta zunubi, babu istighfari. Baka yi istighfari balle Allah ya fi maka. Ka haɗa kaya ƙato, ka kinkima za ka ɗauka yaƙi, ka rage mana. Ka yi istighfari mana, ka rage zunubin jiya dan yi maka sauƙin ɗauka. Baka yi istighfari ba, yau ka labta zunubi, ka ƙara, baka istighfari, ka ai ka zo ɗaukan kaya ki ɗaukuwa kuma ka ƙara a maimakon ka tuba. Baiwa Allah nan ta ce, ɗan uwa, abin da kake nema kake addu'a Allah ya nuna maka wannan shine, ni ina daga cikin mala'iku ne aka turo ni a siffan mace dan in nuna maka alamomin tashi alkiyama, sai sauka lafiya kuma gida. Ya samu alamar tashi alkiyama ko bai sai samu? Mu ma mun samu ko ba mu samu ba? In ka biye wa malaman ƙarshen zamani, halaka ka za su. Kansu suke karewa da aƙidunsu. Ni wane, kowa so yake a ce shi wane, kowa so yake a ce ya fi wane. Da ci da addini ne galibi, kawai ana ci ne da addini. Ya za a ci da addini? Yanzu duk wannan rikita-rikitar da ake ciki, idan malami ma ya je an san mishi, to abin da aka san mishi zai kashe wani shi ne. Kuma ka zo mai yanzu dan Allah ɗan uwa, yanzu a ƙa'ida ma kawai ta rayuwa, mutum ya je ya sato kaya, an cewa da ya saci kaza, sai aka kama shi, sai aka ce ina ka kai tukuna kayan? Sai ya ce na fara ajiyewa ne a gidan malam Tanko. To a nan ka ajiye, sai a ce za a kyara malam Tanko? Kamo shi za a yi. So da haka idan mutum ya yi sata, ya zo ya baka, kai ma ka ci, da kai da shi duk barayi, ba wani wanda za a raga ma. Don haka wallahi yan uwa, wannan zamanin ya kawo ga inda za ka samu gaskiya sai ka natsu. Ba a wajen mai hayaniya ake samun gaskiya ba, ba a wajen mutumin da ke tallan kanshi ake samun gaskiya ba. Wanda duk ya ce shi ya ma fuwa ne, ya fuwa ne, Allah ƙarya yake, bai ma kai kowa ba. Wani ma daga inda ya buɗe baki za a gane ma ba kowa ne shi ba. Don haka ina jan hankalin yan uwa, mu tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu gyara al'amuran mu, mu gyara zamantakewar mu don mu samu ruwa tabbatacce. Amma lallai damunan nan an mana wa'azi. Yanzu yan uwa, kuna da tabbacin yanzu Allah ya ga dama a daidai inda masarar nan ta kawo, ya ga dama sai ya ɗauke ruwa. Akwai wanda zai ce ma dole ne? In ya ga dama sai ya ɗauke ruwan, wallahi tallahi, ya kafar da rijiya, ya kafar da koguna. Ba a yi ma waɗansu mutane ne baya ba? Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda, da za aka gaya mana, wa Isa ibn Maryam. So da haka Allah ya tsine ma banu Isra'il, an ɗauke musu ruwa, an maida waɗansu buroyi, an ɗauke shukarsu, an ya shukar an ƙone shi, ba abin da ba a yi musu ba na bala'i. Amma mu alfarman mai alfarma, albarkan mai albarka, darajar mai daraja, babba ɗan babba mai matsayi wajen Allah, Maulana Rasulullahi, Allah ya ce ba zai mana haka ba. To mu kuma ya muke haka? Tunda Allah ba zai mana haka ba, mu ya muke haka? Mu tuba, mu yi istighfar, mu koma zuwa ga Allah, a nisanci dukkan abu. Ba kowannen mu yanzu malami ne akan kanshi, kowa ya san menene haram. Don Allah mu dage mu tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu koma mu ibada, mu nemi ilimin addini, ba wai a social media. Kar ka tsaya kana laliban ilimi a social media, ka nemi malami ya karantar da kai, ka fahimci yadda zaka bauta Allah. Ba musiba irin zama da jahilci. Aljahil aduwu nafsi, jahili abokin gaban kansa ne ma. Jahili da kanshi ma bai san kanshi, domin bai san ba, baka ma san kanka ba in baka san Allah ba. Man arafa nafsahu arafa rabbahu, man arafa ajaza nafsi arafa qudratullahi tabaraka wa ta'ala. Wannan duk abin da ake yanzu na zanga-zanga da menene, zanga-zanga ba ta kau da bala'i, zanga-zanga ƙara bala'i take. Duk da dai mun lura da cewa ni gaskiya ni ra'ayina.
Ba su gane tawaru, ba su gane mutuwan ƙananan yara, ba su gane duk bala'in da mutane ciki ciki. Amma na lura wannan yaran na zanga-zanga suna ji kawai wanda suka cuce mu, wanda suka kama la'anta kayan mutane. Da an tsaya an yi ta tsaf, habba wa habba wa olle, da an ga olle da an wallahi mutum da kai zai gudu. Ba ga wata ta gudu ba a wani ƙasa ba irin ta suka yi ba. Mu kawai sai muka zo aka mai da abin sace-sace, ɓannata kayan mutane, kaza ya faru. Ka ce an halaka ka, amma kai kuma da an barka ba za ka halaka wuri, da an barka za ka halaka wuri. So da ka mu lura da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, kar a rufe mana kai. Wallahi ba wanda zai ce gwamnatocin da suna tafiya ne, suna tafiya ne sun kifa mutane ƙwarar gaske, ba daidai ba ne. Amma yadda aka gudanar da waɗannan abubuwan a waɗansu wurare ba daidai ba ne. Yanzu yadda aka fara a Jos, ai cikin tsafta aka fara, cikin tsafta, har da salloli ana gabatarwa, musulmi da kirista suna tare. Wuya ya yi wuya, ko an bugo shi ya dawo ya gane ai wani ma ɗan uwana ne. In ka ji ana cewa na ƙungiya kaza, haba, bala'i bai zo ba dan iyayenka. Da daɗi ke sa a rarrabu, amma in wuya ta zo kowa zai nemi ɗan uwansa. An haɗa kai an tafi da abubuwa, amma daga ƙarshe ne abubuwan suka fara zama wani iri. Amma a Kano tun da aka fara, an fara da sata da barna da ɓannata kayan mutane. To ya za a yi zauna lafiya? So da haka ba mu goyon bayan barna, ba ma goyon bayan barna, ba a gyara barna da barna. Yanzu kai ka fito ka ce shugaban kasa ɓarawo ne, gwamna ɓarawo ne, ciyaman ɓarawo ne, kai kuma ka je ka sato kayan, ka fasa sito ɗin wani, ka ɗauko manja. To kai kuma wane gina? Ka ga duk ɓarawo ne kori ɓarawo ne. So da haka idan da mun tsaya tsayin daka, lalle muna cutuwa, mu fito fili mu kalli yaya za mu kwato haƙunan. Ina tabbatar muku da mun yi nasara. Amma ba za ka yi nasara da zalunci ba. A zalimi ba yi nasara. Duk inda azalimi ya shiga, ko da yana da wani larura, to Allah kuma ba zai bai sa'a ba. Da mun gyara zukatanmu mun tafi daidai, to da abubuwanmu ya tafi daidai. Saboda haka yan uwa musulmi na wannan gari na mai albarka, don Allah, musamman samari, a nemi ilimi. Samari, ku sani wannan duniyar taku ce, domin kowanne da duk mutumin da ya ga ya samu shekaru kaɗan yana janye kayan shi ne yana komawa gefe. Samari kuma ƙara fitowa. Ko ku samarin yanzu, yanzu ba abin mamaki, yanzu za ka yaro ƙanƙani a nan gurin sai ka jina da 'ya'ya 10, 'ya'ya 10. Ko yanzu wannan mutuwan ba ni'ima ba ne? Wallahi mutuwa rahama ne. Kai da an barka, an bar babanka, an bar kakanka, an bar kakan kakanka, an bar, an bar, an bar, an bar kai, da gidan zaman ma ya za a yi? Da gaba ɗaya za mu ƙare ne a jinya. Amma da yake Allah mai hikima ne, sai ya sanya mutuwa ta zama maslaha a tsakanin. Yanzu a ce iyayenka wajen guda bakwai na nan, kai ma ɗin ga kai, ya za a yi kenan? Wa za ka ji da shi, baban da ya haife ka ko kakan shi? Duk sun haɗa sun zama rafa. Kaga gidan zama ba zai yiwu mana ba, gonaki ba za su yiwu ba. To mutuwa dole sai an mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Mu riƙa tanadin za mu mutu. Yan uwa, don Allah, don Allah, ina sayyidina Abubakar? Idan za ka gina gida wanda ya kai girman mare su gaba ɗaya, kai bene hawa 1000, za dai ka mutu. Kuma in ka mutu, gurin da za a saka daidai da jikinka ne. Ko ana yin shi ƙato kamar girman masallacin nan, daidai jikinka ne. Wani mugun ma abokinka ne zai ce a zai faɗi, zai faɗi, ka shi ɗan iska ba ya san maka ɗan wala. Haka za a zo a kwago maka a ciki, bayan ga ɗakunanka da kai, ga wahalhalun da kai, ga dukiyarka da ka tara. Haka za riganka. Wallahi tallahi, mafi yawan mutane likkafanin da ake musu bai ishe su share fuska in sun yi zuba a wannan duniya. Ba za su share zuba da wannan kyallen ba, bai kai kyallen sha su zuban su ba. Amma da shi za a barka, shi kenan abin da ka mallaka a makwancinka. Za ka bar duk dukiyar da kai ta rigima da ita, haramun ɗin nan ka tara, halal ɗin nan ka tara, ka kwaso nan, ka kwaso nan, ka zo ka mutu, za a bincike ka tun daga kwandala na farko. So da haka idan ka zo ka ga yadda sabon manzo Allah suka wuce, dole ka ji tsoro. Sai na Abubakar wallahi ya rantse ba zai yarda da cewa shi dan aljanna ba ne, ko in dai kafar shi ɗaya na aljanna ɗaya na waje, kar a ce yayi laifi kaza a dawo da shi. Ya tafi ƙasa ko bai tafi ba?
Ya tafi.
Sayyidina Umar al-Faruq, allazi idza salaka fajjan salaka shaytan fajjan ghayr fajji Umar, ya bar duniya a haka ƙasa an rufe shi, ya tafi ko bai tafi ba?
Ya tafi.
Sayyidina Usman, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Usman, ka je ka aikata komai, daga yau ba abin da zai cutar da kai, tafi kai komai.
Bayan yau ba za ka cutu da komai, kai dan aljanna ne. Ya tafi ƙasa ko bai tafi ba? Ina Haidara Ali dan Abu Talib, uban Hassan da Hussein? Sai na Ali dan Abu Talib karamallahu wajen ya tafi ko bai tafi ba? Sayyidina Hassan ya tafi ko bai tafi ba? Sayyidina Hussein ya tafi ko bai tafi ba? Waɗannan kowa ya mutu. To mutuwa mafi girma da aka yi a duniya ba za a ƙara ba shi ke mutuwan Annabi Muhammad. Tunda aka ce manzo Allah ya rasu, to sauran wani zai zauna? Dan kuwa wallahi mai tanadin tafiya lahirar nan, domin dole ne za mu tafi. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan gari, Allah ya ƙara albarka, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, alfarmar Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuri yau kawai dai kwatsam na ce bari dan zo yi.